Yanzu yara na gida, za mu yi maza maza mu shiga ajin karatu. Kowa ya shirya? Kowa ya shirya? To shikenan. Ɗan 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 ɗan. Yawa. To, kowa ya gani? Yara na gida, ina fatan kuma kun gani. Kowa ya gani? Ko duk wanda ya sani ya ɗaga hannu ya gaya mun ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya. Ba na son hargitsi, ba na son hargitsi, ba na son hargitsi, ba na son. To, shikenan. Za mu fara da wannan harafi na farko. Kowa ya shiru. Zan fara, zan fara. Kai, harafin menene?
Fa.
Harafin mene?
Fa.
Ya ce harafin mene? Ya ce harafin mene? Dan Allah a tafa mai. To yanzu za mu je harafi na gaba, harafin wannan. Eh? Fatima, Fatima, Fatima. Fatima, Fatima uku ne fa. Fatiman nan.
Sa.
Ta ce harafin mene? Ta ce harafin mene? A tafa mata. To, shikenan. Ha, yara na gida, yaran nan fa, a wannan satin mun ɗauko yara da suke caza mun ƙwaƙwalwa, suna bani ilimi, suna bani zafi. Za mu ci gaba. Kuma yara na gida, na san kun ɗauko allonku da alƙalaminku, duk kun rubuta wayannan haruffa da na rubuta su guda uku. To, kar a sha'afa, ana filin nan ne dai na alawar yara tare da ni Kawu Tanko. Za mu ci gaba. Za mu je harafi na gaba. Wannan harafin wa zai gaya min? Eh, yaran nan duk sun sani. Yara na gida, na tabbata kuma kuna ɗaga hannu. Kowa ya shiru, kowa ya shiru, kowa ya zazzauna, kowa ya ɗaɗɗaga hannu, wanda zai faɗa ya ɗaga hannu. Faɗa min harafin mene?
Ma.
Ta ce harafin mene? A tafa mata. Hawa, to shikenan. Kowa ya zazzauna, yanzu za a ci gaba. An yi na farko ko? An yi na farko? To yanzu za mu tsallaka. Mun yi tsalle, mun yi tsalle, za mu tsallaka wani fage. Fagen fa mai wahala ne fa. Wa zai gaya mun? A tun ma ban faɗa ba ka ga yaran nan suke ɗaga hannu. Lallai masu ilimi ne. Yara na gida, na tabbata kuma kuna nan kuna ta, kowa ya sassauka. To me kuka san zan tambaya? Ai ba ku san abin da zan tambaya ba. Kowa ya sassauke hannun shi. Duk wanda ya ɗaga hannu zai ɓace. Sai in na yi tambaya. Kana ɗaga hannu idan ban tambaye ka ba, ɓat za ka ga ka ɓace. Bari za mu ga wa zai ɓace yanzu nan. Yara na gida, za ku gani yaran nan duk wanda ya giggiwa zan ɓatar da shi. Ga sandar siddabaru na ga san. To shikenan. Yanzu da ku yara na gida da ku yara na nan, wa zai gaya mun wata kalma da za ta fara da wannan harafin fa? Ah, kai, ya naga kowane hannu a sama. Ta ce mene? Oh, ba shi nake so ba. Tsaya, tsaya, tsaya. Ta ce fa, fi, po, pu, pe. Ta yi daidai? Yara, ta yi daidai? Ku za ku yi jojin. Idan ta yi daidai, a tafa mata. To ya isa. Wa zai gaya min sunan wani abu? Suna? Kowa ya san suna? A ko ya bacewa, wallahi yanzu nan zan batar. Zan batar da wani, zan batar da wani. To, suna kawai, ba fa fa fi fo, duk ba shi nake so. Suna, su suna, suna, su suna.
Fage.
Ta ce fage, ‘yar anguwa fage ce, a tafa mata. A ƙara mata. Ya isa, ya isa, isa. Yanzu a ɗan matsa baya, a ɗan matsa baya kaɗan, a ɗan matsa baya. Yawwa, to yara na gida kuma na ce ne ku ɗan mammatsa ku ɗan jeru. Na san kuna nan kuna ta kallo, ga wani can ma yana ɗaga hannu, amma ba mu san me zai faɗa ba, ba za mu ji naka ba, sai mun gama da yara na nan, za mu shigo kuma yara na gida za ku faffaɗa mana ku. To, wa zai gaya min wani abu kuma da ya fara da wannan harafin fa?
Ta ce Fatima, a tafa mai, sunan yayan shi ce, a tafa mai. Ku ƙara mai. Sunan yayan shi ya faɗa. To, yara na gida da yara na nan gabaki ɗayanku, muna cikin fagen nan ne na filin alawar yara tare da ni Kawu Tanko tare da yara na nan group. To, yanzu waye zai ƙara gaya mana wani abu wanda ya fara da wannan harafin? To,
Fara.
Ta ce fara, kina cin fara kenan, a tafa mata. A ƙara dai. To yara na gida, kun ji ta yarinyar nan ta ce fara. Mun kammala da wannan harafin fa, harafin fa. Yanzu za mu shiga harafin yara na gida, kuma za mu shiga harafin sa. Na tabbata kuma yara na gida, ga wani yaro can ɗazu yana ta ce min fada, fada, duk ban ji ba. Fadar sarki kenan. To shi kenan, yaro kai ma na ji ka, mun gode. Yara ku tafa ma yaro na gida, ya riga ya ce fada. Ku tafa mai. To shi kenan, yanzu za mu shiga harafi na gaba. Shine harafin mene?
Sa.
Ta. Wa zai gaya min wani abu da ya fara da harafin sa wannan?
Saniya.
Ta ce saniya. Ku tafa mata, za ta ci nama. Ku tafa dai. Ta. To. To. To.
Safiya.
Ta ce Safiya, sunan yayarta kenan. A tafa mata. A tafa dai. Kun je Safiya, sunan Safiya, sunanta Safiya, ta ce ita ma Safiya ta ci wannan gasa, a ƙara tafa mata. To ya isa. Tom, yanzu a dakata, a dakata, a dakata. Kowa ya zazzauna. Ga wasu sun fito, sandar siddabaru ta fito, sandar. A ɓatar da wani? A ɓatar da wani? To wannan ta ɗan koma baya kaɗan, yawa ya isa. Sandar siddabaru ta koma. To yanzu za mu ci gaba. Wa zai gaya? A wannan ya faɗa. Wancan bai. A wannan. Wannan, wannan. Ta ce Halimatu Sadiya. Sadiya, a tafa mata. To, wane ne kuma zai gaya mana wani?
Sarki.
Ta ce sarki mai rawanin nan, a tafa mata. Kun san wannan unguwarsa akwai sarki. Tom, wa zai gaya min guda ɗaya daga shi mun rufe? Ta ce, ya ce Sadiq, a tafa mai. Ka yaran nan, yara na gida, wayannan yaran masu ilimi ne. Ni na san kuma a gida kuna ta faɗan abubuwa. Na ji wa'yansu amma ban ji wasu, amma ba damuwa. Zan faɗi. To, kuwa. Mun kammala da harafin. Mun kammala da harafin. To shikenan, za mu shiga harafin. Kowa ya shiru. Kowa ya shiru. Kowa ya shiru. Ganga.
Mama.
Ta ce mama, ta tuno da babanta. Mama ta ce a tafa mata. A ƙara dai. To ya isa, yanzu za mu ci gaba. Wannan harafin ma muke. An faɗi mama.
Uncle. Kawu Tanko. Kawu Tanko. Mama.
An faɗi mama.
Kawu Tanko.
An faɗi mami.
Mata.
Ta ce mata, a tafa mai. A ƙara mai. To, yanzu za mu ci, kowa ya zazzauna, kowa ya zazzauna, kowa ya zazzauna. To, za mu ci gaba, ya isa. To, yanzu za mu ci gaba. Wa zai ƙara gaya mana? Kowa ya zauna. Duk sandar siddabaru ta fito, sandar siddabaru. To, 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 to ke. Ta ce Mariya, a tafa mata. A ƙara dai. To, shikenan. Yanzu za mu fita daga cikin ajin karatu, mun gama. Sai wani lokaci. To, shikenan. Tom, yara na gida da yara na nan, kar a sha'afa, ana tare ne da filin Alawar Yara a cikin tashar talabijin na Arewa 24 tare da ni Kawu Tanko Musa Hamisu mai lakabi da Kawu Tanko. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan tashar talabijin ta Arewa Bentikat, in ji 'yan Nijar da faɗa, amma mu anan muna cewa Arewa 24. To shikenan, mun gama da aji, za mu shiga ajin mene? Kun ji yara suka ce ajin tashe, sun tsallake ajin tatsuniya. Kun fasa tatsuniyar? To yanzu za mu shiga ajin tatsuniya, daga nan sai mu tsallaka mu je ajin tashe, daga nan sai mu hau lilo, mu sai mu je mu nemo alawa mu ci gaba gida. To shikenan, yanzu za a ajiye, amma kafin mu gama za mu gara muku wannan harafin fa da harafin sa da harafin ma, su ne harfanmu na wannan sati. To mun gode, sai an jima. Yara yara, yara yara, amin waƙar alawa. To, to, yara yara, gata nan gata nan ku, gata nan gata nan ku. To, a wani gari ne ana ce ma garin, kun san sunan garin? Sunan shi Fage. Kun sa akwai wata wacce ta ce Fage. To a wani garin Fage akwai wata mata mai tsohon ciki, tana da ciki. Shikenan sai ta tafi can, zan ɓatar da wannan yarinya. A ɓatar da ita? Zan ɓatar. A batta? To shikenan, an batta. To, kuna ji na? A wannan garin, wannan matar tana da tsohon ciki, da ƙyar take tafiya. Kun san me ciki? Da ƙyar take tafiya, tana tafiya tinki, a hankali, a hankali. Shikenan sai ta je ɗebo ruwa. Da ta je ɗebo ruwa a can a bayan gari, a can wani ɗan rafi da suke zuwa ɗebo ruwa a garinsu. Shikenan, ana nan ta je sai ta cika tulunta da ruwa. Da tulun ya cika da ruwa sai ta kasa ɗauka. Da ta kasa ɗauka, ta kasa ɗauka, shikenan sai ta zauna tana ta jiran wanda zai zo ya ɗora mata, saboda ba za ta iya ɗauka ba. Kun san mata mai ciki ba ta iya ɗaukan kaya ko? Shikenan abin tausayi, sai ta zauna, ta gaji, ta gaji, ta gaji. Shine sai can sai ga wani tsoho nan. Shi kuma tsohon ba garinsu ɗaya ba, yana can wani gari ne, ya zo wucewa. Shikenan sai ta gan shi, sai ta ce, dan Allah dattijo, ka taimake ni ka ɗora min ruwan nan mana. Sai ya ce mata, ni ba zan ɗora miki wannan ruwan ba sai kin mun alƙawari. Sai ta mishi mene?
Alƙawari.
Sai ta mishi mene?
Alƙawari.
Yara na gida da yara nan, kar ku manta, in na gama tatsuniyan nan a cikin al'aduna sai na yi tambayoyi, kowa ya sa kunne ya ji irin tatsuniyan nan. Kuna ji na? Shikenan sai ya ce sai ta mishi mene?
Alƙawari.
Sai ta ce to alƙawarin mene ne? Sai ce idan kin haifi ɗa namiji to abokin ɗana ne. Idan kin haifi ƴa ta mace to matar ɗana ne. Kin yadda? Sai ta ce eh, ta yadda. Shikenan sai ya taimake ta, sai ya ɗauki ruwa sai ya ɗora mata. Shikenan sai ta tafi gida. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Bayan an kwana 11, shikenan sai ta zo sai ta aihu, sai ta haifi wata yarinya. Kun san yarinyar da ta haifa? Sai ta haifi yarinya mai siffar jaki. Ha? Yarinya mai siffar mene?
Jaki.
Yarinya mai siffar mene?
Jaki.
Yarinya mai siffar mene?
Jaki.
Shikenan. Ashe ba yarinyar rikida take. Kuna ji na? Shikenan sai ta zo. Kullum yarinyar tana nan, tana nan, sai ta ɗan girma. Amma ga ta dai mutum, amma siffarta tun na jaki. Sai mutumin sai ji labari, ai matan nan ta aihu. Sai Ya zo, da ya zo sai ya ga yarinyar. Ya ga yarinyar tana da mene?
Siffar jaki.
Shikenan sai ya ganta ya kalla, sai ta ce to, sai ya shiru, sai ya ce to gaskiya tunda shi ya yi alkawari idan an haifi ɗa namiji mene ɗinsu, mene ɗin?
Abokin.
To shikenan sai ya ce to tunda ya yi alkawari cewar in an haifi mace matar ɗan shi ne, to ya yadda. Sai je ya kira ɗan shi, da ya kira ɗan shi sai ya ce to ga wannan matar na aura maka. Shi kuma yaron saboda biyayya sai ya ce to baba, na yadda, na karɓa. Shikenan sai aka yi biki, sai aka ɗauke ta sai aka kai ta gidan shi. Da aka kai ta gidan shi suna zaune kullum da safe sai ya batta a gida. Kun san tunda tana da siffar jaki ai ba za ta iya aikin komai ba ko? Ko za ta iya girki? Za ta iya wanka? Ba za ta iya komai ba ko? Shikenan idan da safe sai ya shirya, sai ya ɗauki fatanyar shi da komai sai ya tafi gona. Idan ya tafi gona sai ta rikiɗa, sai ta dawo kyakkyawar budurwa. Kyakkyawar mene?
Budurwa.
Sai ta dawo kyakkyawan mata. Shikenan sai ta mishi wanki, ta share gida, ta dafa abinci, ta yi komai. Idan ta ga ya kusan dawowa sai ta ɗauki ruwa sai ta kai mishi bayan gida. Shikenan in ta ji ɗan motsi yana dawowa sai ta yi maza ta koma siffar ta na me?
Jaki.
Shikenan a'a, shi kullum kullum sai ya zo ya ga an mishi wannan, sai ya rasa wa yake mishi. Sai je gaya wa baban shi, sai ce shi fa baba idan na tafi gona kafin in dawo sai in zo in ga an yi shara, an yi komai da komai, an gyaggyara gida, ban san wanda yake yi ba. Shi ne sai dama a kusa da gidansu akwai wata 'yar tsohuwa a katangar gidan. Ashe tsohuwan nan ranan nan sai ta ɗan leƙo, sai ta ga kawai wannan mai siffar jakin nan ta rikiɗa, ta dawo siffar mutum, ta yi komai da komai. Ma tsohuwan nan tana kallanta, tana kallanta har ta gama komai da komai. Shikenan sai da ya dawo daga wurin baban shi ya kore shi, ce tabi kai ka je ka tafi kawai ka bani guri, ƙarya kake yi. Sai zo ya samu 'yar tsohuwan nan, sai ya ce mata dan Allah 'yar tsohuwa, ko kin san me yake faruwa a gidana? Sai ta ce kai, ai matarka idan in ka tafi sai ta rikida, sai ta cire wannan kayan siffar nata sai ta ajiye a can. Idan ta zama kyakkyawan mata sai ta maka aiki, ta dafa maka abinci ta. Sai ce to shikenan, ya san wayan da zai mata. Ranan nan da ya zo da safe sai ya ce mata to ya tafi gona. Sai ɗan ɗauki ɗan fatanyar shi sai ya fita zungui-zungui, da ya kama hanyar gona sai zagayo, sai ya dawo, sai ya shige gidan tsohuwan nan. Da ya shige sai ya ɓuya ya laɓe. Shikenan sai ya ganta ta canza duk kayan siffar jakin nan, ta ajiye, ta zama kyakkyawan mata, ta mishi wanki, ta yi wanke-wanke, ta yi komai, ta dafa abinci, ta je ta ajiye. Can anjima ta girka mishi ruwan wanka, ta ɗauki ruwan wankan ta kai mishi banɗaki ta ajiye. Ta je ta kai mishi ruwan banɗaki ta ajiye. Shikenan sai kuna ji na? Kuna ji na? Kai kaman ba kwa ji. Kuna ji na? Kuna ji na? Yara yara. To shikenan sai ta kakkai mishi. Shikenan sai ya dawo, sai ya zo ya ci abincin shi, bai ce komai ba. Washe gari ma sai ya je tambayi 'yar tsohuwan nan, to 'yar tsohuwa yanzu ya zan yi ta daina komawa siffar jaki? Sai 'yar tsohuwa ta ce mishi to gobe idan ta yi wannan ka je ka lallaɓa, in ta je kai maka ruwa bayan gida ka dirƙa ta cikin katangan nan, sai ka je ka kwashe wannan kayan sai ka ƙona. Sai ya ce to shikenan. Washe gari ma sai ya zo ya ɗan fita, Da ya ɗan fita sai ya je ya ce ya tafi gona. Da ya ɗan tafi hanyar gona sai ya dawo gidan tsohuwa sai ya laɓe. Shikenan ta fito ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta gyara ɗaki, ta gyara ko'ina. Da ta ga yamma ta kusa sai ta ɗebi ruwan wanka ta je ta yi wanka. Sai ta dafa mishi nashi ruwan wankan. Da ta tafi ta je ta kai mishi ruwan wanka, sai ya tsalle, sai ya duro cikin gidan tsohuwa, sai ya kwashe wannan kayan sai ya je ya ƙona. Da ya ƙona, tana fitowa sai ta gan shi, sai ta yi haka za ta je ta ɗebo kayanta ta saka ta komo siffar jaki, sai ya riƙe hannunta, sai tana ta kuka, tana ta kuka. Sai ya ce mata ki haƙuri, ki haƙuri. Shikenan sai ta haƙura, sai suka zauna da kyakkyawan mata ce. Ta ƙurƙus ga ɓera ga ɓera. To kowa ya zauna ba ɓera, kowa ya zauna ba ɓera, kowa ya zauna, kowa ya zauna, kowa ya zauna. Wanda bai tafa ba zan ɓatar da shi. Kowa ya zauna, kowa ya zauna. To shikenan. Yara na gida da yara na nan, kun ji daɗin tatsuniyar nan? Kun ji daɗin tatsuniyar nan? To wa zai gaya min me tatsuniyar nan take karantarwa? Wani darasi aka ɗauka a wannan tatsuniyar? Yara na gida, kuma na san kun san darasin da aka koyar a cikin wannan tatsuniya. To, gangan gangan darasi, darasin tatsuniya, darasin tatsuni, darasin me?
Tatsuniya.
Wa zai gaya min me tatsuniyar nan take koyarwa? To, zanga gwarzon satin nan, zanga gwarzo a satin nan, zanga gwarzon satin nan. Me tatsuniyar nan ta koyar da kai? A'a, duk ba ci da ke so ba, akwai wani abu guda ɗaya da tatsuniyar nan ta koyar da mu. Me tatsuniyar nan ta koyar da mu?
Ladabi.
Ta ce, Ta ce, Yaron ya yi ma baban shi mene?
Ladabi. Ladabi. Ladabi.
Ya auri mata mai mene?
Siffar jaki.
To a tafa mata, ta zama gwarzuwar wannan satin. To yara na gida da yara na nan, mun gama da wannan sashi, za mu je sashen Sashen To yanzu za mu tafi sashen tashe.
Tashe. Tashe.
Yara na gida, sai ku biyo mu mu tafi wajen da za mu rangada tashenmu. Yara na gida da yara na nan, mun shigo fagen tashe. A ga malama za ta juya. Malama, juya can ki kalli yara na gida. Gaya musu sunanki.
Zainab Sunusi.
Sunanta Zainab Sunusi. Za ki mana tashen malama ga kuɗin toshinki. To fara. To mu fara mata.
Malama ga kuɗin toshinki. Ban kaɗa lefe na ki zuba mun bani bari sallah ta wuce mu. Malama ga kuɗin toshinki. Ban kaɗa lefe na ki zuba mun bani bari sallah ta wuce mu. Malama Toshinki.
Ba ka faɗa.
Ban kaɗa lefe na ki zuba mun bani bari sallah ta wuce mu. Malama ga kuɗin toshinki.
Ba kya tafa.
Ban kaɗa lefe na ki zuba mun bani bari sallah ta wuce mu.
Malama ga kuɗin toshinki.
Ban kaɗa lefe na ki zuba mun bani bari sallah ta wuce mu. Malama ga kuɗin toshinki. Ban kaɗa lefe na ki zuba mun bani bari sallah ta wuce mu.
Kai yara, a tafa mata. A tafa dai. To ya isa, ya isa, zauna. Yara na gida, kar ku manta muna cikin shirin nan ne na alawar yara, inda kuka gama ganin tashe da aka mana tashen malama ga kuɗin toshinki. Yanzu za mu kalli tashen iya duba-duba samodara. Juya ki kalli yaran gida ki gaya musu sunanki.
Nafisa Sani.
Kika ce sunanki?
Nafisa Sani.
To Nafisa Sani za ta mana tashen iya duba-duba. To mu fara. Iya mene?
Iya duba duba.
Samodara.
Iya kalli ciki na.
Samodara.
Baba ne ya siya min.
Samodara.
Wai dan na yi yanga.
Samodara.
Wai dan na yi falli.
Samodara.
To ga falli nan.
Samodara.
To ya ga yangan nan.
Samodara. Ci gaba, ci gaba. A ƙara mana ɗaya. Eh?
Iya duba duba.
Samodara.
Iya dubi ciki na.
Samodara.
Baba Baba ne ya siya min. Wai dan na yi falli.
Saboda.
Wai dan na yi yanga.
Saboda.
To ga fallin nan.
Saboda.
To ga yangan nan.
Saboda.
Iya duba duba. Iya duba ciki na. Baba ne ya siya min. Wai dan na yi Wai dan na yi falli.
yanga.
To ga falli. To ga fallin nan.
To ga yangan nan.
To ga fallin nan saboda.
A tafa mata. A ƙara dai. To mun gode yara na gida, kun ga yara sun burge ku da tashe wanda aka gabatar mana da shi yanzu yanzu nan.